To ga Ali ya yaƙe su. Dama Annabi ya ce wata jama'a 'yar tawaye za ta fita, lokacin da za ta ɓullo musulmi sun rabu kashi biyu. Ya ce to ɓangare ɗaya na musulmi su za su yaƙi wannan jama'ar, kuma dukkanin ɓangaren da suka yaƙe ta, to a yaƙin nan da aka yi na musulmi biyu su ne suka fi kusa ga gaskiya. Sai gashi Ali shi ne ya yaƙi waɗannan mutanen. Don haka Ali ya fi kusa ga gaskiya bisa ga wa? Bisa ga Mu'awiya ibn Abi Sufyan. Ina fatar an fahimta. To bayan an kammala yaƙi, an kashe musu sojoji 2,400, sa'an nan an raunana sojojinsu 400 a gazautu Nahrawan. Qala Aliyun, sai Ali bin Abi Talib ya ce, iltamisu fihimul muqdaja, ya ce ku je ku zagaya cikin gawawwakin nan nasu 2,400, ku samo muna wani mai ragaggar halitta. Ku duba akwai wanda halittar shi bata iya cika ba, ku zaƙula gawar shi ku kawo muna. Akwai hadisin da zan karantar da ku ƙarƙashin gawar shi. Faltamasuhu, suka je suka yi ta nema, falam yajiduhu, ba su same shi ba. Faqala Aliyun radiyallahu an, sai Ali Allah ya ƙara mishi yadda ya ce, irji'u, ku koma, fa wallahi ma kazabtu, ya ce wallahi bai ya ƙarya ba, maganar da nake faɗi ba ƙarya ba ce, yana nan cikin gawarwakin nan. Wala ku zibtu, kuma na san ba a ƙaryata ne ba. Ali ya faɗi haka marrataini aw salasan, sau biyu ko sau uku. Faltamasuhu, suka koma suka nemi gawar, falam yajiduhu, ba su same ta ba. Sun makama Aliyun liya bahasa an hazar rajuli bi nafsihi. Ali ya miƙe da kai ne domin ya ji ya nemi gawar wannan mutumin. Hatta iza ata nasan qad qutila ba'dhum ala ba'din, har sai ya zo ga wani tari na mutane an karkashe su, an ɗora ɗaya saman ɗaya, gawawwaki wannan bisa wannan, duka an ɗaɗɗora su. Ala akhiruhum, Ali ya ce ku bubbuɗa su, ku sassauke su, ku bubbuɗa su mu gani. Suka bubbuɗe gawawwakin, abin ban mamaki suna buɗawa can ƙasa fa waje duhu min mayalil ardi, sai suka same shi can ƙasa, shi ke bi ma ƙasa, shi ne ƙasa ga baki ɗaya. Falamma ra'a Aliyun sifatahu allati wasafaha annabi sallallahu alaihi wa sallam kabbara. Lokacin da Ali ya ga siffar wannan mutumin, siffar da Annabi da kanshi ya siffanta, sai Ali ya bari da kabbara, ya ce Allahu akbar. Sun maƙala, sannan ya ce sadaqallahu wa ballaga rasuluhu, ya ce Allah ya yi gaskiya, sa'an nan manzon shi ya isar da saƙo. Wannan shine hadisi na 1066 a Sahihu Muslim. A ruwayar Imam Ahmad, Imam Ahli Sunna wal Jama'a, Asabir fil Mihna, marwacin hadisin Abidatu Salmani ya ce fakhararna sujudan, sai muka faɗi ga baki ɗaya muna masu sujuda. Wa kharra Aliyun ma'ana sajida, sai Ali ya faɗi tare da mu ga baki ɗaya, shi ma yana yin sujuda. To ana haka Ali ya tashi daga sujudan sai ba su labari, ya ce ai wannan mutumin shine Zuhuwaisira al-Yamani. Wata rana Annabi a ɗaya daga cikin yaƙoƙan shi, wanda yaƙi ne na ƙarshe-ƙarshe, an kawo dukiya mai yawa. Annabi ya ɗibi dukiyar nan ya ce a kai mawa ne, a kai mawa ne, a kai mawa ne. Akwai manya-manyan da Annabi ke lallashin zukatansu, waɗanda idan musuluncinsu ya yi kyau to akwai al'umma mai yawa ƙarƙashinsu, su ma za su musulunta. Ga sojojin da suka yi yaƙi, Annabi bai damu da abin da za a ba su ba. Kuma Annabi ya san sojojin Allah waɗanda suke tare da shi suna yi ne ba don ganima ba, suna yaƙi ne fi sabilillah. Da haka ba su damu ba. Annabi ya ɗiba yana basuwa. Sai wannan Zuhuwaisira al-Yamani ya miƙe, wanda yana daga ƙabilar Banu Tamim, ya kalli Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce ya Muhammad i'dil, Ya kai Muhammad, kai adalci, innaka lam ta'dil, lalle kai Muhammad ba kai adalci ba. Yace wannan rabo ne wanda kai nufin yarda Allah cikin shi ba. Yana nuna annabi haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wailaka, ya ce kai canka, alastu a haqqu ahlil ardi an yattaqillah ta'ala? Yace ba ni ne na fi kowa cancantar in ji tsoron Allah ba? Akwai wanda ya fi ni cancantar jin tsoron Allah? Ni da Allah ya ɗauka ya je da ni saman sama ta bakwai, ya je da ni inda babu wata halitta wadda ta kai wannan gurin. Ka san aya nawa Allah ya gwada mini lokacin wannan tafiyar? Ni da ake saukar ma wahayi dare da rana, na ga mala'ika Jibril da siffar da Allah ya halicce shi, lahu sitta ma'ati jana, yana da fiffike 600. Annabi ya tsoratar da shi. A wata ruwaya annabi ya ce wailaka wa man ya adilu illam a'adil. Annabi ya ce to wane ne a duniya zai iya adalci, zai yi adalci in dai ni bai adalci ba? In dai har annabi bai iya yi adalci ba, to duniya wane ne iya adalci? Annabi ya ce qad khifta wa khasirta illam a'adil, in dai har bai adalci ba, tabbas to ka taɓe kuma ka yi hasara. Ashe sahabbai suna nan sun kume. Daga nan sai Umar al-Faruq ya miƙe ya ce ala adribu unuqahu ya Rasulullah, ya manzon Allah, ba za ka bani dama in sare wuyan wannan ɗan iskan ba? Khalid bin al-Walid shi ma ya miƙe ya ce ya Rasulullahi, ka bani dama in sare wuyan wannan ja'irin mutumin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a da'ahu, ka ƙyale shi, fa inna lahu ashaban. Nan gaba wannan mutum zai je yayi ta da'awa, ya samu irin ire-iren shi, ya samu mabiya. Yana da sahabbai waɗanda za su riƙa iddi'a'in musulunci, ba za su riƙa sabon addini ba, a za su ce su musulmi ne. Ya haƙiru ahadukum salatahu ma'a salatihim, ɗayanku zai rena sallar shi idan ya ga sallar su, wasu yamahu ma'a siyamihim, kuma zai rena azumin shi idan ya ga nasu. A wata ruwaya annabi ya ce innahu ya kharuju min di haza qaumun, ya ce wata jama'a za ta fito daga tsatson wannan mutumin, yatluna kitaballahi, wannan mutumin yana karatun littafin Allah, ko kuma waɗannan zuri'ar tashi, tunda yatluna aka ce suna karatun littafin Allah ko rataban ɗanyen shi, sai dai la yujawizu hanajirahum, bai wuce koda makoshinsu, karatun bai shiga zuci ba, bakin karatun ga baki kawai yake. Yamruquna min addini, suna fita daga addinin musulunci, ba musulmi ba ne. Kama yamruqu sahamu min ramiya, kamar yadda in ka halba kibau yake fita daga jikin mashi ko daga jiki, in ka halba mashi yake fita daga jikin kibau ko, to kamar haka suke fita daga cikin musulunci. Annabi ya ce la in adraktuhum la aqtulannahum qatala samuda, ya ce wallahi da a ce zan riske su, in har na riske su to zan kashe su irin kisa wanda ake Allah ya masa samudawa. Mun sai da Allah ya kashe samudu ko? Amma bari mu je Allah ranmu da Allah a taimaka mana. Kazzabat samudu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذبت ثمود وعاد بالقارعة. فأما ثمود فأهلكوا بريح صرصر عاتية.
To kuma kazzabat samudu bi dagawa.
كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف
Allah dai ya masu Abdulhayya albarka. Babu shakka daga jin dai an ce fadam dama alaihim rabbuhum bi zambihim, ka san dai babu alkhairi ko? To wannan damdama da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi musu ita, inda ya rayu ya cimma lokacin da za su fito, to sai zan bai rayu ba, lokacin Ali bin Abi Talib ne suka fito. An gane wannan? Wannan hadisin za ka same shi a Sahihul Bukhari hadisi na 4351, Sahihu Muslim hadisi na 1063. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayatuhum, alamar su waɗannan mutanen, rajulun aswadu, cikinsu akwai wani mutum baki, ihda adudaihi, wanda za ka samu ɗaya daga cikin ainihin abin nan nashi, damutsan shi, ɗaya daga cikin damutsan shi, mislu sadiyil mar'a, kamar nonon mace yake. Za ka same shi har da kan nono yana da. An gane? Idan aka duba za a ga yana da kan nono ga ƙunjin shi. Sa'an nan mukudaj ne, bai da zira'i da nan zuwa nan. Da Allah ya halicci daidai nan sai aka yi shi da tsawo ya kawo kamar haka, sai aka ɗauko hannu nan sai aka cinna. Don haka bai da wa'annan ƙasan guda biyu da suka taso daga nan zuwa nan ko? Waɗanda Turawa ko kuma malaman anatomy ke kira ulna and radius, to bai da su. Kawai daga humerus nan sai aka ɗauki waɗannan ƙasar na hannu sai aka ɗauka sai aka cinna. Sannan nan yana da kan nono ga ƙunda shiga damtsan shi, yana da kan nono. Ya juna ala hini furqatin minan nasi, sannan za su fito a lokaci wanda kan musulmi ya rabu. A wata ruwaya Annabi ya ce ayatu zalika, alamar su, anna fihim rajulan, cewa cikinsu akwai wani mutum. Anna fihim rajulan, cikinsu akwai wani mutum, lahu adudun, yana da damtsi, wa laysa lahu zira'un, amma bai da wannan zira'in. Sannan ala ra'asi aduduhi mislu halamati sadi, ga nan kan damtsi ne akwai kwatankwacin kan nonon mace. Alaihi sha'aratun bidun, kuma kan nonon yana da wani farin gashi kamar furfura. Kaga da ganin siffar wannan mutumin babu alkhairi gare shi ko? Alesa aka ɗauka gawar sai ga mutumin kamar yadda Annabi Muhammad ya siffanta. Sahabbai da tabi'an da suke wannan gurin suna ganin haka, ya ce faharar na sujudan, sai muka faɗi ga baki ɗaya muka ɓare muka yi sujuda. Faƙara Aliyu ma'ana sujadan, shi ma Ali da ya gane mu mai sujuda shi ma sai ya faɗi ya sujuda. Ƙara gaskatawa ga abin da Annabi Muhammad as-Sadiqul Masduq ya faɗi. To dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka. To waɗannan mutanen an yi wannan yaƙin kamar an gama da su, ashe lamarinsu bai ƙari nan ba. ‘Yan ƙwarorinsu da suka samu suka kuɓuta sai suka bazu cikin ƙasa. Nan na aka samu wasu mutum uku daga cikinsu wata rana suka zauna suna fira, suna faɗa an kashe ƙari'iwa ne, an kashe waliyiwa ne, an kashe mutumin kirkiwa ne. Ai ja'iran nan ne, mutanen banzan nan ne, sojoji a su suka yi mana wannan ɓarnat. To menene amfanin rayuwa bayan an kashe muna waɗancan manya-manyan masana addinin musulunci? Sai suka shirya. Sai gudansu ya ce, lau'a ce na a'immatar dalala faƙatalnahu, ina ma a ce mun tafi yamma shugabannin ɓata na duniya mun kashe su. Arihina minhumul bilada wal ibada, ya zama hutar da garuruwanmu da kuma bayan Allah daga sharrinsu. Wa akhazna bi sa'ari ikhwanina, sa'annan mu ɗauki Fansar 'yan uwanmu da aka kashe a wannan yaƙin na Nahrawan, waɗanda Ali bin Abi Talib ya kashe. Su wane ne a'immatu dalal? Su gare su su ne na farko Ali bin Abi Talib. La haula wala quwwata illa billah. Yau sarkin manzon Allah ya waye gari a wurin wasu suna kallon shi a matsayin ɗaya daga cikin shugabannin bata. Mu dubi girman Ali. Sannan da Muawiya ibn Abi Sufyana da kuma Amr bin al-As suka ce waɗannan su ne shugabannin bata, ina ma a ce mun kashe su. Sai ɗaya daga cikinsu da ake kira Abdurrahman bin Muljam at-Tamimi ya miƙi ya ce ni na isan muku ga Ali, zan je in kashe muku Ali. Ɗaya daga cikinsu da ake kira Albaraku bin Abdullahi at-Tamimi, Albaraku bin Abdullahi at-Tamimi ya miƙe ce ni kuma zan kashe muku Muawiya ibn Abi Sufyan. Ɗaya da ake kira Amr bin Bakrin at-Tamimi shi kuma ya miƙe ya ce zan kashe muku Amr bin al-As. Ya ce da an kashe wannan to an tarwatsa manya-manyan ɗawagitai na duniya, duniya za ta zauna lafiya. Duk Yahudawan da ke bisa doron ƙasa da Nasara da duk wani kafiri da ke bisa doron ƙasa babu a'immatu dalal su a gare su in ba su Ali ba, sahaba annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da yake su himmar su duka ta ƙari ne kan musulmi ko? Duka ɓarnarsu kan musulmi ta ƙari. Su kashe musulmi sa'an nan arna su yi amfani da wannan damar su zagi musulunci. Wata ahadu wata wathaqu billahi la yankusu rajulun minhum an sahibihi allati tuwjiha ilaihi hatta yaqtulahu aw yamuta dunahu. Suka ɗauki alƙawali, suka ƙulla alƙawalin ya ƙullu, suka yi rantsuwa da Allah cewa ɗayansu bai juyewa baya, bai fasawa har sai ya ji ya kashe kowanne ɗayansu, sai ya kashe wanda aka fuskantar da shi zuwa gare shi. Abdurrahman bin Muljam at-Tamimi sai ya kashe Ali, Albakaru bin Abdullahi at-Tamimi sai ya kashe Muawiya, sa'ana Amr bin Bakar at-Tamimi sai ya kashe Amr bin al-As. Suka ɗauki wannan alƙawalin. Walau dai ka samu sa'a, walau ko a samu sa'a kashe ka, amma dai lalle dai sai sun aikata wannan aikin. Fa aka zu asyafahum, suka riƙe takubbansu, fa sun muha, suka sanya ma takubban sam ta da koda ka sara mutum bai mutu don sara ba, to wannan gubar wadda ka samu takobin idan ta shiga cikin jini ne za ta iya kashe shi. Suka sanya dare ɗaya wanda za su je su aikata wannan aikin, cewa dare ɗaya lokacin asuba ga baki ɗayansu kowannensu ya je ya farma wanda aka tura shi zuwa gare shi. Wannan daren kuma yana cikin watan Ramadan, shine dare na 27 da ake dibin Lailatul Qadri a cikin watan Ramadan. To a wannan daren za su lokacin asuba za su kashe Ali, za su kashe Muawiya, za su kuma kashe Amr bin al-As. Daidai lokacin da kowa na can hankali ya ɗauko wajen dibin Lailatul Qadari, daren da Allah ke budget, wanda zai zama mai arziki a wannan daren za a rubuta shi, wanda zai samu mulki a wannan daren za a rubuta shi, duk abin da za ka zamo a wannan daren za a rubuta ka. In sarauta ce, in kasuwanci ne, in aure ne za ka yi, menene za ka yi, a wannan daren ake rubutawa cewa wane na cikin angwayen bana, wane na cikin gwamnonin bana, wane shine shugaban ƙasa bana, wane shine basarake kaza bana, wane zai haddace ƙur'ani bana, wane zai samu kuɗi shine Dangote bana, wane shine kaza. A wannan daren Allah ke budget. Ina ma a ce ka san addu'o'i masu ƙarfi, ina ma a ce ka san yadda ake amfani da ruwan Zamzam, ka kwashe 10 nan na ƙarshe, sannan ka sa wasu bayan Allah su kwashe ma 10 nan na ƙarshe. Ƙila ma wasu na can ai za su umura, An fahimta? Wallahi duk abin da kake buƙata Allah zai baka. Musamman ma a ce zaman lafiyar ƙasanmu, a ce mu roƙi zaman lafiya a ƙasanmu. Wallahi Allah zai iya kawo muna mudda wadda za ka yadda bandur 5 na 'yan naira dubu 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 500 ko? Ka yadda su, bayan sati guda ka dawo ka tsince su inda ka bar su, ba mai ɗauka. Wanda duk ya zo ya duba sai ce kai, ina jin tsoron Allah, sai ya ɗaga girgiza kai ya wuce, ba a taɓawa. Balantana a yi tunanin zub da jini. Sai ka je asibiti gefen zubar da jini ne, ka tambayi likita ya ce maka to ai ni shekara ta kaza ma ban ga an kawo wanda aka yanka da riza ba tukun, balle yanga an kame wani an ce an harbe shi da bindiga ko wani abu. Allah ka ba mu zaman lafiya a ƙasashenmu. To suka zaɓi wannan daren. Wan talaka salasatu, su uku ɗin duka suka tafi. Kullu zahibin ila jihatihi wa tsariqihi, kowanne daga cikinsu ya tafi ya kama hanyar shi zuwa garin da zai cimma wanda zai kashe. Ina ganin Amr bin al-As yana a Basra, don haka Amr bin Bakar at-Tamimi yayi Basra, Albaraku bin Abdullahi at-Tamimi yayi Sham wajen ya kashe Muawiya. Shi kuma Abdurrahman bin Muljam at-Tamimi yayi Kufa domin ya kashe Imam Ali. La haula wala quwwata illa billah. Kowannen su daina sun ya cimma guri ne. To cikin waɗannan ba wanda ya samu sa'a, ba wanda ya zartar da abin da ya nufin zartarwa in ba Abdurrahman bin Muljam ba. Shi dai na Mu'awiya, Mu'awiya ya samu labari ya ƙi fitowa. An fahimta? Wasu malamai suka ce Ali ya samu labari, Ali ya ce ni kam sai na fito sallar asuba, ban ƙin fitowa. Don haka gari ya waye ya fito sallar asuba, garin ya je tayar da sauran mutane. Charles tashi lokacin sallah ya yi. Wannan mutumin na nan ya laɓe cikin duhu. Ali na kawowa kamar yadda manzon Allah ya ba da labari, ya ce mafi taɓewar mutane, ya ce ya Ali, shi zai sa takobi ya sare ka ga kai. Ya ce duka gashin ka sai yari ne da jini ga baki ɗaya. Haka aka yi ya sare Ali, ya ruga. Mutane suka taso aka ɗauki Ali. Bayan an gama sallar asuba aka ɗauko Ali. Ali ya ce a je a kamo wanda ya aikata wannan aikin. Tuni har an kamo shi, aka kawo shi gaba Ali. Ali ya ɗaga kai ya dube shi, ya ga musulmi ne. Ya ce ya adu wallah, alam akun ahsinu ilaika, ya kai maƙiyi Allah, shin ban zamo ina kyautatawa zuwa gare ka ba? Ibn Muljam ya ce ai wannan abin guri ne da yake cikin zuciyar shi, ramuwa ce ga abin da Ali ya musu, ya kashe musu manyan mutanensu, su ma yanzu sun rama. Ya ce wallahi laƙar shahistu saifi, ya ce ma Ali wallahi na ɗaɗa takobi na 40 yawman, kwana 40, summa agaraktu saifi fi summi 40 yawman, sannan na jefa takobi na cikin dafi, cikin mummunan dafi, kwana 40 cikin dafi. Wasa altullah azza wa jalla an yaqtula bi hadha sayf sharral khalq, sai na roki Allah wannan takobin, ya Allah ka kashe mafi sharrin mutane da shi, sai gashi kuma na kashe ka da shi. Sai Ali ya dube shi, faqala Ali, Ali ya ce wallahi ma araka illa maktulan bihi, kai ma ba ni ganin ka face da shi za a kashe ka. Don haka wala araka illa min sharril khalqi, kai ma kenan kana cikin mafi sharrin mutanen ko, tunda kai ma da shi za a kashe ka. Mutane suka ce a ja shi a je a kashe shi. Ali ya ce a'a, kada ku kashe shi, ai bai kisan kai ba har yanzu, na mutu balle. Ya ce ku je ku tsare shi, kuma in kun je wajen tsare shi ba dukan shi za ku yi ba, ba za ku bashi da yunwa ba, Ba za ku sa shi ɗakin sauro ko ɗakin wahala ba. Ahsinu ilaihi, ku kyautata zuwa gare shi. Wa akrimu maswahu, wurin zaman shi ku kyautata shi, ku girmama shi. Fa in aish, in dai har Allah ya sa ni rayu, to fa ana aula bi damihi qisasan aw afwan, ni na fi kowa cancanta da jini nai, in ma in nemi a yi kisasi shi ma a sare shi daidai yadda ya yi min, in ma kuma in yafe mishi, wannan ta rage gare ni. Wa in mutu, in ko nin mutu, to fa alhiquhu bi, ku riskar da shi da ni, shi ma ku kashe shi. Haka Allah ya ce ayi. Ya ce in kun kashe shi, ukhasimuhu inda rabbil alamin, ni ko zan je in yi jayayya da shi, in yi husuma da shi a gurin ubangijin talikai. La haula wala quwwata illa billah. Ka kalli wanda zai tashi nin kiyama yana jayayya, yana husuma gaban ubangijin talikai. Yawma yaqumu nasu li rabbil alamin, yana jayayya da Ali bin Abi Talib a gaban Ubangiji. Wallahi wannan mutumin ya taɓe, wannan mutumin ya taɓe kuma ya yi hasara. Kuma mutumin fa alfahari yake wai shi ya aikata aiki na gari. Ya manta da wane ne Ali? Ali nan ne fa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ɗaɗawa yana yabo. Annabi ya ce, ya Ali, anta minni wa ana minka. Anta minni, kai daga gare ni kake, wa ana minka, ni ma daga gare ka nake. Annabi ya juya ya ce ma al'ummar musulmi, ya ku musulmi, Aliyu minni wa ana min aliyin. Ali daga gare ni yake, ni ma daga Ali nake. Yau wannan Alin mijin Fadima a Zahara, mudgatun nabawiyya, Abul Hassan, Abul Hussein, yau shine za a kashe. Wai makashin shi ma alfahari yake ya zub da jinin Ali. La haula wala quwwata illa billah. Wallahi da manzon Allah na raye a lokacin da sun ga tsananin fushin manzon Allah. Mai son ya ga hawayen manzon Allah, ya ga bakin cikin manzon Allah, ya ga bacin ran manzon Allah, to ya taba Ali. Domin kuma manzon Allah in yana yafe komai bai iya jure ya ga an taba Ali, bai iya jure ya ga bacin ran Ali. Amma kuma gashi mai alfahari da musulunci shine ya kashe Ali, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aya ta imani, ya ce alamar imani shine son Ali, alamar munafuci kuma shine kin Ali. Wanda duk bai son Ali bin Abi Talib munafiki ne. Annabi ya faɗi haka. To amma wannan Abdurrahman bin Muljam at-Tamimi sai gashi alfahari yake yi ma wai shi ya kashe Ali, kuma yana dibin musulunci ne ya yi. To daga nan fitintunu ba a koma zaunawa lafiya ba, ba a koma samun kwanciyar hankali ba, fitintunu suka ci gaba da tashi. Kun ga saboda rashin girma ganin girman na gaba ya sa an zub da jinin Usman bin Affan, ya sa an zub da jinin Zubairu bin al-Awwam, an zub da jinin Talha ibn Ubaidillah, an zub da jinin Ali ibn Abi Talib, an zub da jinin Ammar bin Yasir, an zub da jinin sahabai ga sunan daban-daban. Don haka wallahi yana cikin hanyar da Iblis ke bi ya janye mu daga tafarki Allah, ya baishe mu bisa ga zambiyoyi ne, ya baishe mu bisa ga tafarki ne, ya zanya ɗebe mu da kwarjinin magabatanmu. Shi ka Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi yadda muminai na gari ke yi idan an faɗi magabatansu, idan suka ji an faɗi irin su Abubakar As-Siddiqul Akbar, irin su Umar Al-Faruq, irin su Uthman bin Affan, irin su Ali bin Abi Talib, Suka ji an ambaci tabi'ai nagari irin su Uwaisul Qarani, irin su Sa'id bin al-Musayyab, irin su Imamu Zuhri, irin su ga sunan daban-daban har zuwa ga atba'u tabi'in, su Imamu Malik bin Anas, alimul Madina, amirul mu'minin fil hadis, irin su Imamu Shafi'i, Imamu ahli sunna wal jama'a, asabiru tahtal mihna, wato Imamu Ahmad bin Hanbal. Suka ja ambaci irin su Imamu Bukhari, amirul mu'minin fil hadis, al-kabashin natih. Suka ji an ambaci irin su Imamu Muslim, su Abu Dawud da sauran malaman musulunci, ga sunan su Ibnu Hajirin al-Askalani, su Ibnu Taimiyya, su Imamu Nawawi, malaman musulunci manya-manya su Zainuddin al-Iraqi da makamantansu, manya-manyan masana mahaddata sunar Annabi. Wallahi mutumin kirki in ya ji an faɗe su addu'a yake musu. Wallazina ja'u min ba'd.
والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا، يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
Wallahi su musulmi na kirki Allah cewa ya yi su ne waɗanda bayan wucewan waɗancan magabatan sai ga su Allah ya kawo su sun mayyama magabatan sun zo bayan wucewarsu. Abinda suke faɗi, rabbana la taj'al fi qulubina ghillan, ya Allah kada ka sanya kunci da ƙiyayya da haushi da takaici lillazina sabaquna bil iman, kada ka sanya wannan fi qulubina a cikin zukatanmu, lillazina sabaquna bil iman, ga waɗannan da suka gabace mu da imani. Su ba sa son ya zamanto ba su da makiya in ba waɗannan da sun ka gabace su da imani ba. Mutane na gari ba su son su ji cewa ba su da makiya sai su As-Siddiqul Akbar, su Umar Al-Faruq, su Usman bin Affan, su Ali bin Abi Talib, su Imamu Malik, su Imamu Shafi'i, su Imamu Zuhri, su Imamu Ahmad, su Imamu Bukhari, su Imamu Baihaqi, su Abu Dawud, su menene. Ba su su muminan kirki ba su son a ce ba su da makiya sai waɗannan. Ga makiyan Allah nan suna tafiya a doron ƙasa. Wanda ba musulmi ba mai tafiya a doron ƙasa yau akwai mutum biliyan 6 wanda bai bauta ma Allah, wanda bai yarda da Allah ba. Kai baka damu da su ba, sai dai waɗannan biliyan 1.5 zuwa biliyan 2 ɗin nan su ne suka fi damunka, su ne suka fi ɓata maka rai, don suna dukawa su yi sujuda. Magabata da suka wuce akwai kafirai da dama da suka wuce, baka damu da su ba. Waɗanda suka fi ɓata maka rai su ne waɗannan da suka rubuta littattafan musulunci, suka kwashe rayuwarsu, suka bashe ta wajen hanyar Allah, irin su Imamu Ahmad, malamin da ya haddace hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam sanadan wa matanan, hadisi ɗaya ɗaya har hadisi miliyan 3 cikin kai ne. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu.